Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannan ku da jimirin kasancewa da mu. Turis yayi sanda ya dubi bathtub ɗin ya ga wayan babu ruwan wanka da ya sanya ran samu ciki. Yana daga ban ɗakin ya ƙwala mata kira. Ta ajiye wayarta da take dannawa ta amsa cikin ƙosawa ta miƙe. Tunda ta dawo ta tsirtar da ƙawaye da abokai, tun yanzu ba a kusa kuma ba ranar komawa. Da idanu ya mata inkiya da bawon wankan, sai ta tambaye shi me yake nufi ruwan wanka. Hannunta ta yarfar, sannan ta taka a hankali ta soma tara masa ruwa. Ka fara zama sangartacce. Na ga da kai ke haɗa ruwan diya da kanka ko? Gaskiya an ɓata min kai, ta faɗa sanda ta duƙa yadda ba zai iya gano fuskar ta ba, ta haɗe rai. You can go if you cannot do it. Sorry, ta faɗa cikin wani salo. Yana tsaye har ta gama haɗawar, ya zare tawul ɗin shi ya shige. Ruwan ya masa zafi amma bai tanka mata ba, ya miƙa hannun shi ya kunna famfon ruwan sanyi ya saisaita zafinsa. Hannun shi riƙe da cokali yana duban ta har ta gama zuba mishi, ta zauna a gajiye. Kai, wai dama haka hidimar aure take? Dole mata su dinga cewa aure akwai wuya, ta faɗa tana langaɓe kanta tana duban shi. Haushi bai bar shi ya tanka mata ba, sai ya ja plate ɗin kawai gaban shi ya sanya cokali ya fara ci. Duka duka me tayi yau ɗin? Zai iya lissafa dukkan abin da ta yi da yatsun hannun shi. Dear, ta faɗa a shagwaɓe, ni zan yi feeding ɗinka ni ma yau. Ware hannayen shi yayi sannan ya ajiye cokalin. Ta matso cikin zumuɗi ta soma bashin. Ci kawai yake, sai yake jin akwai bambancin ɗanɗano mai girma tsakanin girkinta da wannan girkin. Haka ya masu daidai yadda take bashi abincin ya mata daɗi. Sai dai za ta so a ce Sumayyan na wajen dan ita ma ta cusa mata haushi. Diya, ka kira ta mana, ko akwai abin da ya yi mata a nan ta ɗiba. Hakan ya burge shi, sai ya yi zaton hankali ta soma. Ba musu ya janyo wayar shi ya kira ta. Wayar na hannunta tana neman lambar malam, tunda ta kira ta mama bata shiga ba, gaida shi take sanye tunda ta zubo abincin ta ci ta kasa ci. Baki ɗaya cikinta ya cushe bayan yau ba wani abin kirki da ta ci. A natse ta ɗaga kiran ta amsa. To, ta ce sannan ta miƙe. Sai da ta sake tsayawa gaban miro ta sake shafa hoda ta matsattsaka turare sannan ta fito. Idanunta ya sauka kansu sanda take kai cokalin abincin bakinsa. Da hanzari ta ɗauke kanta, zuciyarta na bugawa, sai ta dinga karanto la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Tana gaya wa kanta matar shi ce, ke ma kin yi gabanta. So me ita ma dan tayi? Dubanta yake sanda take takowa, fuskar ta sake da murmushi har ta iso. Daɗi ya kama Su'at. Sai ta sake tura plate ɗin gaban shi tana ci tana bashi. Sannun kuwai awaman wannan abincin sai da ruwa ko antina, let me help you. Wani kallo ya jefe ta da shi mai cike da ma'anoni masu tarin yawa, sautin muryar ta dab da kunnen shi na ratsa shi. Salon maganar kaɗai abar burgewa ce. Sumayyan ta balle murfin gorar ruwa ta tsiyaya mishi cikin cups guda biyu ta tura gaban su. Thanks, inji Almustafa. No thanks, albarka. Murmushi ya sake yana haɗiye lomar bakinsa. To Allah yayi albarka. Ga abinci wai ko zaki ci? Ya faɗi cikin ginshira da ajiye kowane lafazi ɗaiɗai. Sai ta soma buɗewa mas ɗin, ba abin da ya bata sha'awa. Ta ƙarshe ce ta ga farfesun zallar tsoka da kayan lambu, sai ya bata sha'awa har da haɗiyar yawu. Sam bata so ci ba, amma sai ta tsinci kanta da zama sosai, ta sanya plate ta ɗibi gwargwadon wanda take tunanin za ta iya cinyewa. Wannan ma ya isa, ta faɗa tana duban Su'ad wadda take jin wani abu ya tokare wuyanta. Sam wannan dabarar bata yi ba. Me za ta yi mata ne ta huce? Na gode anti, ta faɗa tana sakar mata murmushi dan ta tabbatar ba abin za ta sa aka kira ta ba, akwai wata a ƙasa. Amma ko ma meye ta tura mata aniyarta. Juyawa ta yi a natse ta wuce abinta zuwa ɗakin ta. Ba haka Su'ad sam ta so ba, ta so ta ga zallar ɓacin rai, baƙin ciki da kishi idanunta. Idan da hali ma ta tanka a yi ɓacin rai, kuma daga bisani ta janye Almustapha su wuce sama. Hakan ya dagula ranta. Fara'arta da walwalarta ya ragu sosai har suka kammala suka bar wajen. Tana shiga ta tadda wayar tana haruri. Amira ke kira, da yake tun jiya Almustapha ya kora kowace ɗakin ta. Ta ajiye plate ɗin ta ɗaga kiran nata, tana zama gefen gado, fuskar ta ƙunshe da murmushi suka soma gaisawa cikin barkwanci. Ta tambaye ta Ummi ta bata saƙon wani dabino, ta ce eh, na meye ne? Dariya ta sanya, sai kin ci kawai, ba sai na gaya miki ba. Nan ta gaya mata yadda za ta dinga ci kafin su shiga wata hirar kuma. Tsawon mintuna 30 kafin su yi sallama, ta sauke wayar ta maida ta silent saboda dare. Idanunta ya sauka kan farfesun da ta shigo da shi, murmushi ya suɓuce mata, ita kam ta san akwai dalilin yi mata tayin da Su'ad ta yi. Bata manta lafuzan da ta jefe ta da su ba ɗazu.
Sannan ta lura da kallon da ta bi ta da shi. Haƙiƙa jiya ba yau ba, ita ɗin yanzu ba yarinya bace. Za ta iya bambance salon kowace kallo da kishiya ta yi mata daidai gwargwado. Sai ta sake sakin murmushi tana kaɗa kai tare da neman tsari kan duk wani sharri. Sake naɗewa ta yi abinta ba tare da ta bata kan dukkan abinciccikan ba. Nata da nasin ta soma danne-dannen wayarta. Duk yadda ta so ƙin cin farfesun, amma sai ƙamshin sa ya dinga cika mata hanci. Yawunta ya dinga tsinkewa. Janyo shi tayi ta sanya spoon ta fara ci. Idanu kawai ta dinga lumshewa, daɗin na ratsa harshenta. Bata ankara ba ta tashi da kwanon baki ɗaya. Mamakin kanta ya cika ta. Ita dai ta san ba wani haɗi na musamman aka yi masa ba da zai sanya ta santi har haka ba, har ta iya tashi da shi. Hannunta ta wanke a toilet gami da yin brush. Ta kuskure bakinta da haɗin kayan ƙamshin baki, sannan ta sauya kayan bacci. Ta dawo ta naɗe saman gado, wani irin bacci ya dinga fusgarta. Bata ankara ba tuni yayi awon gaba da ita. Kusan a makare ta tashi, idanunta cike tab da bacci, ta yi sallah. Saman abin sallar ta sake bingirewa, bacci na fusgarta. Sama sama ta jiyo muryar shi, tsaye yake akan ta cikin farar jallabiya yana kallon ta. Ba ta tantance shi sosai. Ta gaida shi tana daga kwancen, idanunta na lumshewa. Cikin mamaki ya amsa yana kallon ta. Sai ya ga ta juya ta ci gaba da barcinta. Ya jima tsaye yana kallon ta ƙudundune cikin hijabi, yana mamakin wani irin bacci take haka. Tsawon wasu daƙiƙu yana tsaye kafin ya juya ya fice. Ƙarfe 9 na safiya ta sake farkawa, baccin tamkar bai ishe ta ba, ga mutuwar gabbai. Sai ta shige ban ɗaki ta yi wanka saboda ta ji ƙwarin jikinta. Duka dai san makal, amma dai kasalar ta ragu. Gaban madubi ta shirya cikin gown mai A-shape ta wani material mai kyau. Ta yane kanta da ƙaramin mayafi wanda ya dace da material ɗin, ta wuce kicin. Falon fes yake, da alama masu aiki sun zo sun gyara, duk da dama ba datti yake yi ba. Rasa abin da za ta dafa ta yi, ta jima tsaye tana tunani, sai kawai ta ɗauko dankalin Turawa ta fere, ta ɗora a wuta ta dafa shi. Ta sauke ta murmushe shi, kifin gwangwani ta buɗe ta murmushe shi saman dankalin, ta zuba mai a kasko ta juye dankalin da kifin. A hankali take juyawa tsawon mintuna, sannan ta kaɗa ƙwai, ta yanka albasa a kai da magi, ta juye kan dankalin da ƙwan, ta ci gaba da juyawa har sai da ƙwan shi ma ya soyu, sannan ta juye a plate. Ta tsiyayi ruwan shayin da ya ji kayan ƙamshi, ta fito falo. Kacibis ta gaida Anti Ni'ima matar Yaya Adam, cikin fara'a ta sauya akalar tafiyar tata. A'a, Anti Ni'ima, shigo mana. Ita ma fuskar ta ɗauke da fara'ar ta ƙaraso, duka suka yi masauki saman kujerar falon. Sumayya ta janyo center table ta ɗora plate da cup ɗin hannunta, suka soma gaisawa da Ni'iman, sannan ta mata ta yi. Abin ya burge ta duk da bata san meye ba ko ya ake yi. Ta matso ba musu ta sanya hannu suka soma ci. Sumayyan ta tambaye ta ko a zuba mata ruwan zafin, ta ce alhamdulillah, wannan ma ya isa. Suna ci suna hira tamkar sun shekara tare. Tas suka tashi da shi, Ni'ima ta kalli Sumayya, kai Amiran Umman Khalifa, wannan abin yayi daɗi. Amma fa akwai sa kwaɗayi, ya ake yin shi? Dariya ta saki, kai Anti Ni'ima, simple abu ne fa. A tsanake ta kwatanta mata yadda ta yi ɗin, sannan ta ɗauke farantin ta yi kicin da su, ta dawo suka ci gaba da hirarsu. Tare suka sauko, tana biye da shi a baya, ji take tamkar ta dawo da kwanakin baya. Ba ta so ta tuna cewa yau za ta sallama wa waccan ƴar ƙauyen mijinta, ta fi so su kasance tare, mijin da ta fi so fiye da komai a duniya. San fuskar ta babu walwala, haka suka ci gaba da takowa. Muryar Ni'ima ya jiyo, ya waiwayo ya dube su. Cikin girmama juna suka gaisa, sannan Sumayya ta gaida shi tana ɗan ɗauke kai. Kishinsa ita ma take ji har cikin zuciyarta, sai dai ba ta son ta nuna. Dining ɗin da masu aiki suka shirya da kayan kari suka nufa, yayin da Ni'ima ta miƙe, bari na wuce, ko wajen su Ummin ban shiga ba. Sam ba ta son Ni'ima ta tafi, ta ji daɗin zuwanta, sai ta miƙe tana faɗin, bari na ɗauko mayafi mu shiga tare, ni ma ban je ba. Tana nan tsaye Sumayyan ta shiga ɗaki ta ɗauko mayafinta. Hankalin shi na kan su da yadda su ta tare gaba da baya. Da biyu take yin komai, a natse ta ƙaraso bakin dining ɗin, aladabta ta ce, zan je mu gaisa da Ummi ni da Anti Ni'ima. Ba tare da ya ɗago ba ya ce, ni ɗin ma ban je ba, ta wuce ma taho. San bata ji daɗi ba, sai ta dawo a sanyaye. Anti Ni'ima, tare za mu fito. Ba damuwa, sai kun fito. Ɗaya daga cikin kujerun da ke falon ta samu ta zauna tana jiran shi ya kammala, tana iya jiyo duka abin da su take faɗi. Hirar daren su na jiya take ta sako mishi yana basarwa. Jin ɓacin rai na neman mamayar ta ya sanya ta miƙewa tsam ta shigewar ta ɗakin. Tana gaban madubi tana gyara zaman kayan make up ɗinta, ya shigo cikin nutsuwa, har yanzu ranta a ɓace yake, sai ta ƙi ɗagowa ta dube shi duk da yadda take jin tsaretan da yayi da idanun shi. Mu je na kammala, ya faɗa a taƙaice. Ku je na taho, ita ma ta maida masa da yanayin da ya mata maganar. Sarai ya fuskanci ranta a ɓace yake. Mu je na ce. Na ce na taho. Shiru ya ratsa na wasu mintuna. Ummu Abdallah.
Da hanzari ta ɗaga kai ta dube shi. Ita yake kalla da shanyayyin idanun shi masu ɗauke da wani irin maganaɗisu mai ƙarfi da tasiri. Yana kallon yadda cikin kwana 2 fatar ta soma sauyawa tana wani ƙyalli. Ko idanun shi ke mishi gizo? Ya tambayi kanshi. Shi dai ya ga sun yi ƙwarai tattare da ita. Kawar da kanta ta yi, sai dai sunan ya yi mata daɗi har cikin ranta. Cikin ƙaramin lokaci ya soma saukar da sanyi a ranta. Shi ma sai ya ɗauki nashi kan ya taka zuwa inda mayafinta yake ya ɗauko ya iso gabanta, sai ji ta ya soma yafa mata yana faɗin, "Idan baki shirya takawa da ƙafafunki ba, I am ready to carry you." Komai ta fanjama fanjam. Ɗan ƙanƙani daga cikin aikinsa kenan. Hakan ya sanya yana gamawa ta motsa ta gaba ya bi bayanta. Kamar jiya haka suka ranka ya so ukun baki ɗaya, sai dai ita bata dawo ɓangaren nata ba sai wajen ƙarfe 2, bayan ta ba da saƙon abubuwan da take ganin tana da buƙatar amfani da su. Bayan ta kammala sallar azahar ɗin ɗakin shi ta haura, daidai sanda Su'ad ta fito cikin heavy make-up, idanunta manne da sunglasses da cogen takalminta, tana karkaɗa makullin mota tare da taunar chewing gum ta fice bayan ta watsa wa Sumayyan wani banzan kallo. Kau da kai ta ita ma tana jan tsaki. Ya ilahi, bata san ma me yasa take kishin Almustafa haka ba. A yamutse ta tadda ɗakin ita ta gyara kowace kusurwa ta ɗakin, ta ɗauko sabon zanin gado ta sauya, ta gyara toilet, ta haɗa dukkan underwears ɗin shi ta tsaftace da hannunta ba tare da taimakon washing machine ba, ta sanya cikin toilet ɗin. Tana saukowa aka kawo mata saƙon, ta amsa ta nufi kicin kai tsaye. Lafiyayyar sakwara ta shirya tare da water leaf soup wadda ta ji ganyen water leaf, ugu, ganda, tsokar nama da stockfish. Blender ta jawo ta niƙa aya da kwakwa da dabino, ta haɗa lemo ta sanya a fridge. Nono mai kyau da aka siyo mata ta haɗa da fura ta dama, bayan ta watsa kwakwa a ciki ta saka shi ma cikin fridge. Sai da ta tabbatar da kammaluwar komai sannan ta rufe kicin ɗin da ke don ba ta manta rayuwar da suka yi da Fa'iza ba, wuyar da ta sha kasancewar kicin ɗin su ɗaya, kalanzir, gishiri, suga duka a girkinta. Murmushi ta saki tana rayawa a ranta, duniya labari, ko ina Fa'iza ta shiga yanzu oho, Allahu a'lamu. Lokaci ta ɓata sosai a toilet tana murje jikinta, ita kanta mamakin yadda fatar take sheƙi da laushi ta yi. Sai dai tana ganin kayan gyaran jikin da ta yi amfani da su ne suka amshe ta. Kwalliya ta yi maras yawa, sai dai ta dace da kyakkyawar madaidaiciyar fuskarta, ta sake kuma fito da armashin kyanta. Ta jima tana sake-saken wani kaya za ta saka. Wando ta ciro velvet high top wide leg trouser ash color, ta haɗa da long sleeve t-shirt fara ƙal wadda aka yi wa adon ash daga wuyan riga zuwa ƙasanta. Kitsonta ta raba jelar gida biyu, ta kama kowanne da ƙaramin ribbon ash. Ba ƙaramin kyau tai ba, duk wani tudu da kwari na jikinta ya fito. Turarukanta na musamman ta yi amfani da su, waɗanda ƙamshin su ke tashi a hankali har su gama cika hancin mutum. Kwalabar turaren ta babba ta ɗauka. Bayan ta kammala komai, ta zura wani irin flat ɗin farin takalmi mai taushi, ta soma bin duk inda burner take a gidan tana zuba turaren haka har ta ƙaraso falon. Tana durƙushe kusa da burner ɗin da ke bakin matattakalar tana zuba turare a ciki ta ji an buɗe ƙofar sashen. Ba ta yi tsammanin ganin kowa ba ka yin sanya ta fito haka. A natse ta juya, Almustapha ne a gaba, Su'ad na biye da shi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya ambata yana lumshe idanun nasa sanda idanun shi suka yi tozali da nata. Karan farko da ya so maganin da cikin suturar da ta bayyana duk wani structure ta jikinta. Su'ad ɗin ma idanuwan tana kanta. Mamaki da kishi suka cika ta. Take wani ɓacin rai ya lulluɓe ta. Dama yarinyar ta san sanya ire-iren kayan su, ba sai an gaya mata ba. Tsohuwar ta ɗin tahowarta ɗin nan ta ga shigen kayan a shagon da take siyayya a can. Ta zo siyo su saboda ta san za su burge Almustapha kuma su burge ta ita ma. Bugu da ƙari kayan sabbin design ne da suka fito sati 3 kacal da suka wuce, amma saboda kuɗin hannunta yayi ƙasa ta haƙura. Kishin yanayin halittar da Allah ya mata ya cika mata zuciya. Ba za ta manta ba har me mai ta saya na ƙara mazaunai da ƙirji, amma Almustapha ya hana ta shafawa. Ya zaunar da ita yana gaya mata irin illolin da ke tattare da irin waɗannan mayukan da kuma na bleaching, duk da ba ta taɓa bleaching ba, ita natural farinta ne. To amma ko banza yau gashi ya ɗauko mai abin ita tana zaune. Kewaye shi ta wuce corridor ɗinta da za ya kai ta ga ɗakin ta kai tsaye. Zuciyarta na tafasa kamar ta shaƙe kanta. Ta wurga jakarta saman gado tare da tuje mayafin kanta ta wurgar shi ma tana yamutsa gashin kanta. "No, no, it can't," ta dinga maimaitawa tana girgiza kai. Sai ta sake takowa a hankali ta dawo corridor ɗin nata, ta tsaya tsakanin labulayen da ke raba ta da hango falon kai tsaye. Ta sanya hannu ta yaye labulen ta yadda za ta iya hango su. Da son murmushi ya soma saki mata idanun shi cikin tafta mayan ƙaunarta. Ita ɗin ma duban shi take, fuskar ta ɗauke da murmushi. Duban cikin idanun shi kaɗai sun gamsar da ita. Wani irin ƙauna take ji na daban na ratsa ta. Ƙwarin gwiwa game da shi take ji. Ya buɗe dukkan hannayen shi yana mata alama ta taho, sai ta noƙe kai kamar ƙaramin yaro ya so ƙuya cikin wani salo na daban. Ya motsa bakinsa cikin muryarsa da har gobe take sake ɗaukaka darajarsa cikin idanunta. "Don't kill me, babe. Taho please."
A yangance ta soma takawa, sai ya kasa jiranta har ta ƙaraso inda yake. Ya soma shi ma takawa a hankali suka haɗe tsakiyar falon. Kyakkyawan masauki ya mata a ƙirjinsa yana sakin wawuyar ajiyar zuciya. Bai san ta taka wannan matsayin cikin zuciyarsa ba karo na biyu, sai a yau ya sake tabbatarwa. Kamshin da ke tashi kawai jikinta ya isar masa samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Sumbatar da ya soma yi a jejjere ta ko'ina cikin nuna zallar soyayya da shauƙi. Cikin matsanancin tashin hankali ta saki labulen ta shiga ɗakinta a sukwane ta soma bal da jakarta da ta yar a bakin ƙofa. "No, Al-Mustapha, no. Why are you doing this?" Ta tambaya tana dukan bango da hannunta. Kana ta tafi saman madubinta ta soma watsar da dukkan abin da ta gani saman shi suna sauka ƙasa gami da tarwatsewa saman tiles. Wannan bai ishe ta ba, sai da ta ɗauki kwalbar turaren ta ta duka jikin madubi. Tuni tarwatse daidai ɗai ya kuma yi silar yankarta. Ƙarar wannan fashewar kayayyakin ita ta dawo da Al-Mustapha hayyacinsa idan daidai kunnuwansa ke ji masa daga ɗakin Su'ad ne. Cikin hanzari ya raba Sumayya daga cikinsa ya juya zuwa ɗakin. Hawaye shaɓe-shaɓe ya same ta tana yi bayan tarwatsa gashin da take ɗaure da shi. Bata damu ba, tana ci gaba da jifa da duk abin da hannunta ya kai kai ciki har da TV plasma da ke manne a bangon ɗakin. Ta kwaɗa mata make up kit ɗin da ta tawawuro. Riƙo ta yayi yana ambatar, "Me haka Su'ad, hankalinki ɗaya kuwa?" Yunƙurin ƙwacewa take, "Leave me Al-Mustapha, leave me." Ganin haukar tata da gaske take ya sanya shi daka mata tsawa wadda ta sanya Sumayyar da ke tsaye a falo hankalinta yayi matuƙar tashi. "You are mad! Ba ki ganin wai me kike yi ne?" "I know Al-Mustapha, I'm going to kill myself ma gaba ɗaya." Tsatsauran riƙo yayi mata sanda ya ga tana laluban kwalbar da ke farfashe a wajen. Ya damƙe ta baki ɗaya ya hankaɗa ta saman yamutsatsen gadon. Ran shi ya kai ƙololuwar ɓaci, sai ka ce taɓin jinnu. Yanzun nan fa suka shiga gidan tare lafiya lau. Binta gadon yayi mata riƙon tsauri tana gunjin kuka tare da yunƙurin ƙwacewa. Aƙalla sun tasamma kashe mintuna 10 a haka kafin ta soma sassauta haukar da take yi, sai kuma kuka da ta ci gaba da yi cikin fargaba da nutsuwa. Sumayya ta sallama bakin ƙofar ɗakin. A karon farko kenan sanye da dogon hijabin ta har ƙasa, waiwayowa yayi da jajayen idanun shi ya zube kanta, wanda ita kuma idanunta ke ƙara ƙarewa ɗakin kallo yadda ya hargitse. Ko bai bata amsa ba, ta soma hasashen abin da ke faruwa. Ba za ta manta ba, ba za ta manta daren da ta yanke shi a hannu ba sanadin kishi. "Jeki, I'm coming, everything will be okay." Kai ta jinjina ta juya ta fice. Idan da ta san ma abin da ke faruwa kenan, ba za ta ɓata lokaci ta shigo duba abin da ke faruwa ba. Ranta ya dinga ɓaci. Mai mata suka mayar da kishi ne? Tabbas babu halittar da bata da kishi. Kishi halitta ce, kuma dole ka yi kishin abin da kake so. Hatta dabba tana da kishi. To amma me ya amfanin hankali kenan? Me ya amfanin ilimi? Me ya amfanin girma da shekaru? Sai ta tsinci kanta tana mai jan tsaki da ta tuna Zainab, Fa'iza, Karima ga kuma Su'ad. Miƙewa ta yi cikin matsanancin taka tsantsan dan ma kafan shi da sau ciki, ya laluba inda suke ajiye kayan akwatin taimakon gaggawa, ya ƙaraso inda take har yau ƙwalla na bin idanunta. Tsugunnawa ya soma dressing inda ta yanke ba tare da ya ce komai ba. Idan tana kan shi ta soma maganganu cikin dashewar murya. Tsaf ya fahimci abin da ya jawo mata aikata hakan ba baya ga kishi har laɓa kenan ta soma abin da ya tunzura shi kenan. Yana jin kamar ya ɗauke ta da mari, zuciyarsa na tausar shi. Har ya kammala wanke mata tsaf, ya yi kama hannunta ba tare da ya dube ta ba, yi mata allurar rage raɗaɗin ciwo, ya maida akwatin muhallinsa, ya juya da niyyar ficewa. Kam turƙe hannun shi cikin maraicewa. "Kada ka tafi ka bar ni, na roƙe ka Almustafa, kada ka je wajen yarinyar nan, duk abin da kake so zan maka." Idanunsa da suka sauya launi kaɗai da ya watsa mata yasa ta laushi kaso 50 cikin 100. "Sake ni," ya faɗa a tsawace. Sakin nasa ta yi ya ja baya baki buɗe tana kallon shi har ya fice a ɗakin. A falo ya tsaya ya fiddo wayar sai kira Ummi ya ce ta turo ma'aikatan nan ɗakin su za su yi ɗan wani aiki. Ya gama ya mai da wayar aljihun sai ya wuce bedroom ɗin shi. Har suka zauna cin abinci alamun ɓacin rai ba su sake shi ba. Hakan ya matuƙar taɓa ranta ita ma. Yana zaune saman dining ya haɗe hannayen shi waje guda yana duban ta. Ƙoƙari yake saita kan shi don kada ya shiga haƙƙinta ko ya sanya ta damuwa, kamar yadda ya ga kuzarinta ya soma raguwa. Baki ɗaya wamas ɗin ta buɗe wanda take ƙamshi ya cika wajen. Sai ta koma kujerar da ke daura da shi ta zauna, idan ta cikin nashi tana sakar masa murmushi. A hankali ta sanya hannunta saman hancinsa ta ja madaidaicin hancinsa da ya zauna das bisa fuskar shi ya ƙawata kyawunsa. "Me za ka iya ci ciki mu gani? Kai ɗin cikakken Bahaushe ne? Ni duka ma fa nake so ka cinye." Ta ƙarashe maganar tana ɗage masa girarta. Murmushi ya suɓuce masa lokaci guda, ya raba hannayen shi yana rarraba ido tsakanin kwanukan. Abincin da ya jima bai ci ba kenan. Kusan ya manta ma da ita cikin jerin abinciccika ya maida kallon shi kanta. "Kina son miji lukuti mai ƙiba kenan." Ƙayataccen murmushi ta saki.
Idan na cinye wannan abincin duka yau a nan gun zan kwana. Ba zan iya kai kaina ɗaki ba. Dariyar da ta riƙe ce ta subuce mata ganin yadda ya soma kwatantawa yana shafar suman kanshi. Dariya kike? Ke za ki ji a jikinki don ba lallai ki iya ɗaukar lokaci ba idan na ƙara ƙiba. Kunyan maganar ta bata sai ta soma yunƙurin zuba masa abincin yana binta da kallo. Komai nata burge shi yake sake duk kwanan duniya. Ɗabi'u da al'adu masu burgewa da kuma mabambanta kullum yake sake gani wajenta. Wasu ya manta da su tana tuna masa su ɗaya bayan ɗaya. Wasu yana sane da su sai dai bai san inda za ya gansu ba. Yau ga su cikin gidan shi a gaban shi. Spoon ya amsa da niyyar fara ci sai ta langwaɓe kai tana duban shi. Yau wani irin abu take ji yana fusgar ta zuwa gare shi. I promise to feed you when we are together. Thanks, ya faɗa, murmushin na fita a fuskar shi. No, ta faɗa tana girgiza kai. Ya gane me take nufi. Zuwa yanzu ta fara fahimtar sa. Ta fi ƙaunar ya sanya mata albarka fiye da godiya. Hakan baya rasa nasaba da muhimmancin albarkar wajen ta fiye da godiyar. Shi ma hancin ta ya ja. You are smart. Barakallahu fik. Walaka ita ma ta maida masa, ta ɗebi abinci ta kai bakin shi da cokali. Sai ya sa hannun shi ya amshe cokalin ya ajiye. Da hannunki nake so ki bani. Ba mu so ta sanya hannun ta miƙa bakin sa yayi bismillah sannan ya soma amsa. Kasa cewa komai yayi sai wasa wasa sai gashi ya ci leda huɗu. Ya dube ta suka haɗa idanu sai suka ƙyalƙyale da dariya baki ɗayan su. You are the best cooker apart from my mom da na sani. Yaban yayi mata daɗi ƙwarai sai ta janyo jug ta tsiyaya masa lemon da tunda ta fara zuba shi ya zuba masa idanu. Ta cika glass cup ta kai bakin sa ya kurɓa sai ya cire yana duban cup ɗin tare da haɗiye na bakin sa. Kunun aya kai ta gyaɗa masa, dariya ta suɓuce masa, yayi ƙas da murya. Kin san ɓarnar da yake mun ko? Halan kin shirya gyaro ta. Ido ta zaro don har ga Allah bata san komai akai ba. Matsowa ya sake yi dab da ita cikin kunnuwan ta ya gaya mata komai. Kunya ta sanya ta sunne kai sai ya relax cikin kujera yana duban ta, murmushi na fita a fuskar shi. Can you remember our first night? The day I start. Sai ya kasa ƙarasawa yana dariya. Hamza shi ya haɗa ni da shi. Ashe gata yayi min? Ya zama silar shiga ta wata sabuwar duniya mai ƙunshe da ababen mamaki da jin daɗi masu tarin yawa. Sai ta dire kwaf ɗin tana dariya idanunta a ƙasa. Riƙe hannun nata yayi caraf yana faɗin sai kin ƙarasa bani ai. Kin ɗanɗana min zuma a baki kuma ki janye. You are at my side ai. Na san ba matsala ko? Haka ta dinga zuba masa yana shanyewa. Ya masa daɗi ƙwarai da gaske. Kwaf biyu ya sha ƙwarara sannan ya haƙura jin yadda ya ƙoshi. Ya jima bai ji ƙoshi a jikinsa irin haka ba. Dare ne da ta kai shi wata duniya da bata taɓa kai shi ba. Duk wani hanya da ta sani da wadda ya koya mata wadda ke tafi da mutum sai da ta masa. Abin da ya sake sukurkuta shi kenan ya kuma sanya shi tafiya mai nisan gaske cikin kogin santa. Suna idar da sallar asuba ta ɗauke wayoyin shi baki ɗaya ta kashe. Ta ci alwashin maida shi mutum mai cikakken lokacin kansa. Ta yi alƙawarin rage masa jibgin sabgogi da hidindimu da yake wuni yi. Walau yana Kano, Abuja, America ko Dubai. Babu hutu cikin lokutansa baki ɗaya. Tamkar kuwa ta sani yau ƙarfe 10 na safiya zai yi taro da dukkan ma'aikatan asibitin Sarki Abuja. Sannan sun yi da Hamza za su je ga gonakin da suka siya domin fara noman auduga, wanda hakan zai sake haɓaka kamfanin su tare da rage musu kuɗaɗen da suke kashewa wajen sayen zare da auduga wajen wasu kamfanoni na waje. Hakan kuma zai kuma samar da ayyuka ga matasan ƙasar mu. Tana gaban madubi tana ƙarasa ɗaurin ɗan kwalinta 10 na safe sanda Almustapha ke kwance saman gado yana bacci nan naɗe cikin bargo cikin cikakkiyar nutsuwa da kwanciyar hankali. Nokin aka fara da ƙarfi tamkar an samu bangon ɗaki. Barin abin da take yi tayi tana tunanin waye. Sai ta ɗauki turarukanta ta fesa sannan ta nufi ƙofar ta buɗe a hankali. Su a ce a wani birkice babu wannan kwalliyar kwata-kwata tattare da ita. Neman hanya take kawai za ta sanya kanta cikin ɗakin. Lura da haka ya sanya Sumayya rage faɗin ƙofar ta hanyar karo ƙofar ta riƙe ta a hannu. Sauran wajen da ya raguwa kuma ta tsaya tana duban ta. Anti Su'ad, lafiya kuwa? Kallo ta watsa mata mai siffar harara. Ba ke nake nema ba, matsa ki ban waje. Murmushi ta saki cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Kin manta kin sharɗanta cewa kowa ran girkinsa ba ruwan miji da ƴar uwarta? Ke kika faɗa haka, amma kasancewar na san akwai haƙƙin kira ta bisa wuyan shi, ba zan hana shi ganin ki ba. Amma ban da yanzu dan Allah, dan bacci yake, yana buƙatar isasshen hutu. Amma idan ya tashi ina gaya masa. Ke baki isa ki hana ni ganin sa ba wallahi, ta faɗa a zafafe. Sai kawai Sumayya ta ja baya ta kuma mai da murfin ƙofar ta rufe. To masu sauraro, a nan za mu dakata, ku tara da mu a shiri na gaba don jin ya za ta kaya. Huta lafiya.